Mai kallon wannan tasha daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri na musamman da za mu tattauna da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyi masu sana'a a wannan jiha ta Gombe. Mu ji irin faɗi tashi da kuma rawar da ƙungiyoyin suke takawa wajen samarwa al'ummar wannan jiha, musamman ma matasa, ayyukan yi. Ba wani ba ne, wannan shine wato shugaban ƙungiyar masu sana'ar aski da kuma gyaran gashi da dai sauransu. Amma dai bari mu ji, wai Hausawa suka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Da farko, wane ne baƙonmu a wannan zaure?
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Musa Isa Yarima, an fi sani na da Almusaya. Ni nake shugabantar ƙungiyar masu aski da kitson mata da wanke kafa da yankan farce da sauran abubuwa na makeup artist da massage. To wannan shine abubuwan da wannan ƙungiya tamu ta ƙunsa.
Na'am, menene makasudin tafiyar ka ko zuwan ka wannan shiri?
To alhamdulillahi, na farko mun zo ne domin mu ƙara wa matasa ƙwarin gwiwa na cewar duk abin da mutum zai yi, kar ya kuskura ya zauna haka, ma'ana bai da wani abun yi. Ya kamata matashi a matsayinsa na matashi ya nemi abin yi, domin ta nan ne zai gina rayuwarsa ta yadda za ta masa haske a gaba.
Na'am, akwai wata matsala ne rashin aikin yi yake haifarwa, musamman a tsakanin matasa, idan aka ce yau matashi ba shi da sana'ar da ya dogara a kai?
Sosai kuwa, ai wato zaman lafiyar matashi ko zaman lafiyar ƙasa ya dogara ga aiki da matashi yake yi. Idan matashi ya zama bayi da abun yi, to ta nan ne zai ƙirƙiri abubuwa da kake gani na ta'addanci da sauran wasu abubuwa dai da ba su da kyau. Duk wani ɗabi'a da kake gani iya da nasaba, tafiya suke yi hannun riga da rashin aikin yi.
To akwai wani rawa da ya kamata a ce gwamnati ta taka wajen ganin cewa wayannan matasa sun samu ayyukan yi, musamman kamar samar da yanayi?
Alhamdulillahi, in muka ɗauko kamar samar da yanayi da ka faɗa, ease of doing business, to gaskiya muna kira da gwamnati a musamman ta jihar Gombe, wanda muna ganin ƙoƙari da ake yi sosai sosai wajen ganin an samar da abubuwan yi. To amma akwai wani gefen da a yanzu shine babban abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, musamman maganar haraji. Idan haraji ya yi tsauri, to yana shafan sana'a. Sai ka ga kana ta wannan sana'a ɗin, sana'a ɗin babu riba da za ka samu. Idan ko ba za ka ci riba ba, kaga ba za ka ɗore da yin ta ba. So wannan a dunƙule ne na ba da shi. Idan wataƙila a cikin tambayoyinka akwai lokacin da za mu samu, to za mu yi bayanin ta yadda harajin yake affecting sana'o'inmu. To wannan dai shine ease of doing business ya kamata ya sauƙi.
Mu je kai tsaye ta inda haraji ya shafi sana'o'in da
To alhamdulillahi. Masha Allah, yanzu idan aka duba yanayin rayuwa, a ce yanzu misali za ka biya haraji, misali ground rent yana nan, business premises yana nan, IGR yana nan. To kaga irin wannan abubuwan in ka tara, gaskiya zai zama harajin ya yi tsauri da yawa. Yanzu maganar da nake da kai, a Gombe Local Government kawai akwai sabon tsari da aka kawo, wanda dai bamu da tabbacin sosai ɗin, amma mun ga takardar domin ta zo ɗaya daga cikin shagunanmu. An bayar haraji kawai da mutum zai biya a shekara ɗaya ya kai kusan 130,000.
Wannan a ƙaramar ba a je ga mataki na jiha ba.
A ƙaramar hukumar Gombe kaɗai. To in aka ɗauki matakin jiha, kaga aka ɗora da wannan, sai ka samu haraji sai kai kusan 200,000.
Ga kuma kuɗin hayan shago kamar yadda
Ga kuma kuɗin, ba a maganar da kai maintenance na kayan shagonka da yaranka da za ka zo to wayannan abubuwa kaga duka tariffs ne, wanda kuma gaskiya idan suka yi yawa sana'a mutuwa take.
Ga kuɗin wuta.
To wannan shine first challenge ma yanzu da muke facing, gaskiya al'amarin haraji. Wannan dai ina ga a dunƙule shine zan iya faɗa.
To wani kira kake da shi wa gwamnatin jihar Gombe da na ƙaramar hukumar Gombe wajen kawo matasa sauƙi ko rage musu wannan?
To alhamdulillah, to a wannan dai gaskiya na farko ba za mu iya ba. Abin da zai faru shine task force za su zo su rufe shago, a ƙarshe ni ma na zama bani da aikin yi, kaga abin da muka fara shimfiɗa da shi zai biyo baya. Domin na zauna ban ci ba, iyalai na ba su ci ba, tunani na zai iya sakewa, ba fata ake yi ba. To abin da muke nema shine a sassauta irin wayannan ease of doing business ya zama da sauƙi. Dole dai Gombe ita ce na ɗaya a bara, ita ce na ɗaya a bana ma. Muna da wannan labarin kamar da muka samu a bakin kwamishina na commerce. To amma gaskiyar al'amari, in aka ɗauko wannan tsarin a yanzu ba zai yiwu ba. Idan an ce me gwamnati za ta yi a sassauta wannan abu ya zama business ɗin zai thriving a cikin sauƙi, to wannan shine na farko. Sannan na biyu kuma, ba za mu ce ba tallafi ba, ana yi, to a ƙara tallafi musamman ga masu sana'o'in hannu, kuma a kula da matasa. Domin ka kula da matashi, to ka kula da al'umma. Duk yadda za ka ji daɗi a cikin jiha, idan matashi bai zauna lafiya ba, gari ba zai zauna lafiya ba, ƙasa ba za ta zauna lafiya ba, duniya ma ba za ta zauna.
Lafiya.
Na'am, gashi a matsayinka na shugaba ka yi tattaki musamman domin ka nema wa mambobinka, ko in ce masu sana'a jihar Gombe, rangwame da kuma tallafi daga wajen gwamnati. Wani kira ko saƙo kake da shi zuwa ga mambobin ƙungiyoyi masu sana'a, musamman ma irin naka, wajen cika ƙa'idoji da kuma shiga ƙungiya, domin dole sai da ƙungiya ne wannan haɗaka za ta kai ga cimma ruwa?
Alhamdulillah, to abin da zan faɗa a nan shine, na farko zan yi kira ne ga su matasa, musamman da muke sana'o'i, ko ma ba ƙungiya ta ɗin kawai ba. Wato abin da ya kamata mai ƙungiya ya yi shine, na farko ya yi rijista. Idan kai rijista a ƙungiya, to ana da datan ka. Datan nan is yana da A ɗauki bayananka, a ɗauki biometrics ɗinka, sunanka, lamban shagonka, inda kake yi, mutane nawa kake yi wa.
An ɗauki bayananka.
Yanzu idan gwamnati za ta taimake ka, bata san shagonka ba, location, bata san mutane nawa ka riƙe ba, misali kake bata gudunmawa ba, to ta yaya za ta yi ta tattara bayani har ta ga ta wani ƙofa za ta taimaka maka? Sannan kuma yadda nake faɗa, ai kana biyan haraji, shi zai nuna cewar yes, yanzu ka gaza. Sannan wannan bayanai kuma da zaka bayar na shagonka, financial report na shagonka, shi ma zai taimaka na gane cewar kana ci gaba ko baka ci gaba. To kaga wannan a cikin sauƙi, idan mutum ya yi rijista, duk wayannan data ɗin za su zo su taru, a san ta inda za a taimaka maka. To abinda zan yi kira ga dukkanin mai sana'a, ko ma wace sana'a ce, ba ta kawai ta beauty, hair beauty industry ba, ka je ka yi ƙoƙari ka yi rijista, a samu datan ka. To insha Allah mu kanmu mun san ta inda za mu je mu roƙa maka, kuma duk abin da za mu yi shi tunda a ƙungiyance ne, mun san gudunmawar da muke bayarwa a gwamnati, collective abu guda ɗaya wanda za mu je mu ce to yau ƙungiyar masu aski da gyaran gashin mata ga gudunmawar da suke ba gwamnati, mu muna so a saka mana da wani abu. Idan babu data ɗin, irin wannan abubuwan duk ba za su yi ba. So ina kira da a yi rijista, a jajirce, a iya sana'a ɗin, sana'an ta zama ka iya ta, ba wai ka zo ka kana ta jiwa mutane cewa matsayinka na mai aski, ko kin zo ana son abu kin ɗauko hand dryer ya kama da wuta gashin mace, don an samu wannan matsalan case ɗin a kwanakin baya, ana hurawa abin ya ɗau zafi har ya kama gashi ya kama da wuta.
Garin gyaran gida wai za
an za tsale ido. To masha Allah, to wannan shine kiran da zan yi gaskiya ga matasa, mu haɗa kanmu mu yi abu ɗaya.
Ina saƙonka na ƙarshe, musamman ma ga irin zamantakewa da ake yi yanzu, gashi ku masu musamman a ce ƙananan sana'o'i an hana babur saboda maganar tsaro da sauransu. Kana da wani saƙo musamman a ƙarshe dangane da wannan?
Gaskiya ina da saƙo. Saƙo na farko, mu al'umma mu zama masu biyayya. Wato duk abin da za ka yi, idan baka zama mai biyayya ba, ka rinƙa zagi ko ka rinƙa tsinuwa, to ƙara shiga cikin lalacewa za ka yi. Na farko mu yi haƙuri. Wannan yanayi dai, kamar yadda muke ji suke cewa su ma ba daɗinsa suke ji ba, to Allah ya sa su ɗin ma ba daɗinsa suke ji ba. Kuma kamar yadda muke ji suke cewa ana neman mafita, an hana ka mashin ne ka hau mashin ɗinka domin tsaro. To Allah ya sa ya zama domin tsaro. Sannan kuma a rinƙa bibiyar abun, kar a yi biris da shi, saboda su ba su da matsala. Za su fita duk da suke so, ba mai musu magana. To kaga mu kuma ba haka ba ne. Yanzu ina ƙara minti 15 zuwa 20 a nan guri, za ga hankali na a tashi. Wannan hiran ba zai yi ba, dole in katse ta samu koma gida. So muna kira ga gwamnati kuma a ɓangaren ta da cewar wayannan mutanen fa da wannan al'amari suke sana'a. Misali idan ɗan acaɓa ne, ni kaina yanzu da mashin nake zuwa gurin sana'a na nake komawa. To muna kira a duba ga wannan al'amari na dakatar da mashin da ma sauran waɗansu abubuwan da suka shafi masu sana'o'i, domin a dawo a ɗan rage wa mutane wannan matsala ɗin ta yadda business ɗin zai rinƙa tafiya. To wannan shine kira na ga jama'a, a yi haƙuri, a yi biyayya ma gwamnati. Gwamnati kuma ta yi duba ta ga yadda za ta yi ta sassauta wa mutane irin wannan abu, in ma da hali a cire shi gaba ɗaya. Wannan shine kira na.
To a nan za mu ja labulen shirin tattaunawar mu kenan da shugaban ƙungiyar masu sana'ar aski, gyaran kai na mata, yankan farce ko in ce yanke ƙumba da kuma gyaran sawu na ƙasa, amma na reshen jihar Gombe. A kasance tare da mu a wannan kafa tamu.